Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Abubakar Kadarko, ɗauke da labarin Sapalma. Ga kuma kanun labaran. Hukumar NEMA ta sha alwashin samar da tallafi ga waɗanda harin 'yan ta'adda ya rutsa da su. An yi kira ga masu lalura ta musamman da su riƙa shiga harkokin siyasa. Najeriya ta nuna damuwarta akan matsalar da ke kawo tarnaƙin kwaso 'yan ƙasar nan daga ƙasar Ukraine. Ga kuma cikakkun labarin. Darakta Janar na Hukumar Bada Agajin Gaggawa ta ƙasa, wato NEMA, Mustapha Habib Ahmed, ya sha alwashin cewar hukumarsa za ta tsunduma sosai wajen samar da isassun kayan tallafi ga waɗanda harin 'yan ta'adda ya rutsa da su a ƙasar nan domin kaucewa kowane irin tashin hankali. Darakta Janar ɗin na magana ne yayin gabatar da kayan tallafi ga wasu da harin 'yan ta'adda ya rutsa da su a garin Kwantagora da ke jihar Niger. Idan za a iya tunawa, jihar Neja na ɗaya daga cikin jihohin da irin waɗannan hare-hare suka fi ƙamari, domin al'umma da dama sun rasa muhallinsu, an rasa rayuka da dukiyoyi babu iyaka, duk sanadiyar harin 'yan ta'adda. Gwamnatin tarayya ta hannun Hukumar Ƙididdiga ta ƙasa za ta haɗa hannu da manoman auduga domin samar da ingantaccen tsarin tattara bayanai akan harkar noma domin bunƙasa ɓangaren yadda ya kamata. Sakamakon nasarorin da ƙasar nan ta cimmawa a noman auduga a ƙarƙashin shirin hannun karɓa hannun maidawa, Anchor Borrowers a turance, ana sa ran manoma za su taimaka ta fuskar bayar da bayanan da suka wajaba akan amfanin da suke ko suke nomawa. Don haka ne ma Hukumar Ƙididdiga ta ƙasa ta gudanar da shirin tattara bayanai da kuma auna ingancin alƙaluman da manoma suka bayar. An yi kira ga masu lalura ta musamman a Najeriya da su riƙa shiga a dama da su a cikin harkokin siyasar ƙasar nan, su kuma tsaya takarar muƙaman siyasa daban-daban. An yi wannan kira ne a wani taron ƙarawa juna sani na kwana ɗaya da gidauniyar tallafawa masu fama da lalurar zabaya akan wayar da kan masu lalura ta musamman akan lamuran siyasa a Sokoto. Wanda ya kafa gidauniyar, Jack Ebele, ya bayyana cewar ya zama wajibi a halin da ake ciki a samar da ƙarin gurabe ga mutane masu lalura ta musamman a harkokin siyasar ƙasar nan. Labarun na zo muku ne daga tashar Sapalma TV Radio. Za a iya samun mu a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram ko kuma a lalube mu ta YouTube. Ministan wajen Najeriya Geoffrey Onyeama ya nuna damuwa akan labarin da ya samu cewar masu gadin kan iyakar Ukraine na kawo cikas wajen yunƙuri da ake yi a kwaso 'yan Najeriya ya zuwa gida. Ya bayyana cewar an ba masu gadin kan iyakar umarni su bar dukkan 'yan ƙasashen waje su fice ƙasar ta Ukraine. Ya ƙara da cewar matsalar na faruwa ne sakamakon yamutsin da ke faruwa a kan iyaka da kuma tsallake shingayen bincike kafin a kai gare su. Ministan ya bayyana cewar bugu da ƙari an kuma umarci ƙasashe da su turo ma'aikatansu da kuma motocin bas-bas kan iyakar ƙasashen domin a samu damar yin jigilar 'yan Najeriya su fice daga ƙasar ta Ukraine. Duk da yaƙin da ya kaure tsakanin ƙasashen Ukraine da Rasha, ɗalibai 'yan asalin jihar Sokoto na cikin ƙoshin lafiya a wani keɓantaccen wuri da aka tanadar masu, suna jiran a kwashe su ya zuwa gida Najeriya. Wannan shine sakamako da aka samu a lokacin gudanar da wata tattaunawa ta yanar gizo tsakanin Gwamna Aminu Waziri Tambuwal da ɗaliban 'yan asalin jihar Sokoto da ke Ukraine. Gwamna Tambuwal ya ba da tabbacin cewar gwamnatin jihar na haɗa hannu da gwamnatin tarayya da ofishin jakadancin Najeriya a Ukraine da kuma hukumomin da suke da alaƙa da hakan domin samar da ingantattar hanyar kwaso ɗaliban ya zuwa gida lafiya. Yau an shiga kwanaki 5 kenan da ƙasar Rasha take kai hari a kan ƙasar Ukraine, inda ita kuma Ukraine ta bayyana cewar a halin yanzu an kashe fararen hula 352 a harin da Rasha ta kai. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya kimtsa askarawan da ke kula da makaman ƙare dangi cikin shirin ko ta kwana.
Yayin da Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ba da umarnin da fiddo da bursunoni domin su shiga cikin sojojin ƙasar su ba da tasu gudunmuwar. Tauraron ɗan Adam ya nuna wasu hotunan sojojin Rasha da tankokin yaƙi na tunkarar babban birnin Kyiv. Yayin da a sassan ƙasashen duniya ake gudanar da zanga-zangar yin Allah wadai da harin Rasha, ita kuwa ƙungiyar Tarayyar Turai ta lashe takobin ɗaukar nauyin samar da makamai ga Ukraine tare da aniyar toshe tashin da saukar jiragen saman Rasha haɗi da kafofin yaɗa labarai na ƙasar. Kan ƙare ga maimaitawar kanun labaran. Hukumar NEMA ta sha alwashin samar da tallafi ga waɗanda harin 'yan ta'adda ya rutsa da su. An yi kira ga masu lalura ta musamman da su riƙa shiga harkokin siyasa. Najeriya ta nuna damuwa akan matsalar da ke kawo tarnaƙin kwaso 'yan ƙasar nan daga ƙasar ta Ukraine. Ƙarshen labaran Safalma kenan, da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu.